Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sale Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mai zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, muna dai bana bayanai akan abin da ya shafi wato matsalolin sanyi. A makon da ya gabata mun yi magana akan bambanci tsakanin sanyin da yake addabar mata da kuma maza, wato matsalolin sanyi a wajen maza da mata. A wannan mako mai albarka, insha Allah za mu magana akan burujin si anir rijal fi asr hadis, wato bayyanan sanyi ko kuma yawan matsalolin sanyi da suke addaban maza a wannan zaman da muke ciki. Kun san wannan zaman da muke ciki shine zamani da matsaloli duk inda likitoci, duk wanda ya samu wata matsala asibiti zai je, kuma in ya je asibitin nan za a ga mafi yawa, musamman abin da ya shafi rashin gamsar da iyalai, matsala dai ce ta sanyi. Mu ma kamar da muke harka ta Islamic chemist, matsalar dai ce, malam, maganin ƙarfin maza, ƙarfin maza, ƙarfin maza. To da ka zo kana masa interview, alamomin sanyi sai ga yana tattare da su. To maganin ƙarfin maza ba zai masa aiki ba, dole sai ya kau da wannan sanyin, sannan kuma maganin ƙarfin mazan ya biyo baya. Wannan mako in Allah da za mu tashi maudu'i mu na 11, wato alburul jinsi inda rijal fi asr hadis, wato matsalolin sanyi a gurin 'ya'ya maza a wannan zaman da muke ciki. Bara ku ji, uwa masu albarka, ku ji abin da malaman suka yi ƙoƙari suka yi bincike a kai. Wato hasbi ihdad dirasatu, gwargwadon ɗaya daga cikin wannan binciken da aka yi, ta bayyana, sun yi bayani ko an gan cewa annahu ba'da harbal alamiya thaniya, bayan wato yaƙin duniya na biyu, tagayyara sulukul jinsi, wato sai aka samu canji na wato na yanayi na lafiya na jinsi, wato al'aura, inda kullu min rijali wan nisa, a wajen dukkan wasu mata da maza. Haisa asbahat ba'dun nisa aksara hazman fi mawdu'il jinsi, ta yadda aka waye gari cewa sashin wasu mata da yawa sun himmatu wajen tattauna akan maudu'in da ya shafi jinsi. Kuma haka ne, kun duba yanzu duk yawanci matan namu kawai buƙatar abin da ya shafi saduwa, yara mata, matasa, na auren da wanda ba auren ba, kawai saduwa. Wa aksar mutalabata bihi, kuma su ne mafi yawan bincike wajen neman wannan dai abin da ya shafi saduwa. Amma ba'dur rijal, amma sashin wasu mazaje, fa asbahu, su kuma sun waye gari, aksaru mailan, su ne mafi yawan karkata, ila la mubalati, wanda su kuma babu ruwansu. Kuma haka ne, in kun duba yanzu yawanci mata za ku ga in za su yi aure suna ƙoƙari su ga suna ta treatment ɗin abin da ya shafi wani sanyi. To yawanci su kuma maza ba ruwansu da kulawa cewa su nemi maganin da za su iya gyara kansu da kansu. Haula hadal maudu'i, dangane da wannan maudu'in ba ruwansu da tattaunawa. Wa yubdi rijali fi muntasif al-umr malan jinsiyan wadihan, fi hina anna an-nisa ba'da inqida'i damsi yusbihinna akthar ihtimaman fi mut'at al-jinsiyya. Zaga sashin wasu su kuma mazan Fi muntasif wato umri, a tsakatsakatin shekarunsu, mailan jinsiyan wadihan, wato sun karkata wajen abin da ya shafi jinsi ne ƙarara. Fi hina annan nisa, yayin da su kuma mata, ba'da inqita'i ɗamsi, bayan wato sun gama al'ada, yusbihinna, suna kuma waye gari, aksar ihtimaman, sun mafi yawansu sun himmatu, fi mut'atil jinsiya, wajen jin daɗin kawai jima'i ko saduwa. Ta'azzu dirasa, wato binciken da ya ƙara ci gaba, hada tahulu bi shakalin kabir, ta wannan binciken a wani yanayi babba, ila an ajiyal, cewa lalle ajiyal, lalle wannan lokaci kuma wannan shekarun da suka gabata, allati ashat, wanda aka rayu, ba'da harbin alamiya thaniya, bayan yaƙin duniya na biyu, asbahat aksar fataha, wato an wa infitaha, wato an samu mafi yawan buɗe-buɗe haula maudu'i jinsi, abin da ya shafi ɓangaren wato al'aura, kama asbahat nishaɗatul jinsi, kamar yadda ake samun wato nishaɗin jinsi, tasbiqu bi shakalin kabir wa ay inqita'i atifi fi hayati hadhihi jiyal, wajen wato motsa sha'awar juna a yayin da wato suke kusantar junansu. Kama anna tashabaha fi suluku, kamar yadda hakan ya yi kamanceceniya wajen zamantakewa, wal libas, da kuma yanayin sanya tufafi, baina jinsaini, tsakanin wato jinsin namiji da mace, ba'da harbi alamiya thaniya, bayan yaƙin duniya na biyu, yushiru ila anna afradi, ya nuna cewa ɗaiɗaikun wa'innan mutane jinsaini, wa'innan mutanen maza da namiji da mace, muhtammina, sun himmatu ne, bil bahath an sharikil jinsi, wato suna bincike ne akan waye za su yi tarayya da shi wanda zai iya biya musu da buƙata ko zai iya gamsar da su, gamsar da shi ta hanyar aure. Yashbihuhum aksar min al-bahas, suna kamanceceniya mafi yawan binciken da suke an ashiqu lahum, akan su rayu da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Yan uwa masu albarka, wannan shi da a taƙaice. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.